Uwa Malam Sani Alkanawi ya wani karatu ya yi jan hankali. Malam Sani Alkanawi ba shi da lafiya. Ya samu jarrabawa na kariya a kafarsa, amma ba kowa ya sani ba. A kwanan nan dukkan wani karatu da zaka ga yana yi, yana yin sa ne a zaune, kafarsa a karye take. Saboda haka ƴan uwa a sashi cikin addu'a, Allah ya bashi lafiya. Eh, Allah ya bashi lafiya. Ƙoƙarin da yake wajen difa'i ga sunna, Allah ya tsawaita rayuwarsa don ya ci gaba da kariya akan sunna. Ko shakka babu jan hankalin da i ɗazu cewa a bambanta. Da san da muka zo daga lokacin koronan nan, muka zo muka fara karatu akan matsalolin 'yan ɗariƙun nan. Suna zuwa su zo su yi zagi, su yi duk abin da za su yi, amma ba ma biye musu wajen bari su yi zagi, mu ma mu zo mu rama da zagi. Ai wannan ƙa'ida na cewa ba a raddin bid'a da bid'a. Idan mutum ya kawo bid'a, ba ana raddin sun bid'a ba ne da sunna. Sannan ba a raddin banna da wa. In mutum ya kawo banna, gaskiya zaka kawo, sai kai raddin banna da wa. Da kuma dama ai yana daga cikin sharaɗi na da'awa akwai asabru alal azafi. Dole sai ka yi haƙuri sanda kake kiran mutane. Ya ce to daga baya wasu yara sai suka shigo da sunan da'awar sunna, sai suka mayar da harka sai ta koma zage-zage. Yaushe ne ina mamaki ka ce kana bin annabi, sannan ka ce kai kana da ma'aunin da duk wanda ta jahiliya, alala ya jahalanna ahadun alaina fa naj'ala fawqa jahalil min, ka ce ba wani dan iska da zai ma iskanci sai ka mai iskanci sama da yadda ya ma iskanci. A yaushe za a gane addini? Haka manzo Allah yi. Idan wani ahli sunna ya mutu, yan bid'a sun zo sun tamanna, sun faɗi maganganun da suka faɗa. Idan an samu wata munasaba, mu ya kamata mu yi musu irin yadda suka yi mana? Eh, kowa ya kamata ya yi kyauta da abin da ke wajen shi, ko kuwa? Amma dai wannan ka'idar da Allah ya sa wa annabi ta wala tastawi alhasanatu idfa billati hiya ahsanu, kaga ka sa abu mai kyau ka tunkuɗewa, fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamid. Mutumin da yake tsakaninka da shi akwai gaba, sai ya dawo ya zama babban masoyinka. Amma yanzu mun mai da abin attashaffi, wani ya mun abu kaza, to billahi ladhi sai na rama. Eh, an fahimta yi. Wasu suka shigo da sunan mai da raddi, sai ya zama to yanzu ba wanda ba a zagi. Yasa in kun ga wani ya zo ya ce wani ba Ahlus sunna ba ne, kakku damu. Yanzu duk ƙasar nan ba Ahlus sunna. Duk wanda ka daga kake ganin shine Ahlus sunna, wani ya koma gefe ya ce dan bid'a ne. Ba ka ake ciki ba yanzu? Faɗa mu daga duk malamin da zaka daga kana ganin shine Ahlus sunna salafi al-asari, to wani ya koma gefe ya ce bai da shi ba, shi ma dan bid'a ne. Ba ka ake tafiya ba? Eh, saboda haka wannan maganar da Malam Sani Alkanawi ya faɗa gaskiya ne. Wasu sun shigo da sunan raddi sun koma zage-zage, kuma ba za a taɓa gane addini da zagi ba, bai taɓa yiwa. Saboda haka mu abin da muka yadda mu faɗa, mu ce abu kaza ba daidai ba ne, kuma ga hujjar a ba mu zo mu kutuntuma shari'a ba. Eh, a ba za mu yi wannan ba. Wanda duk kuma ya ga zai yi, to shikenan. Ai kullun ya amalu ala shakilati, kowa ya aiki akan hanyarsa.